Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Illar Mazan Zamani. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Illar Mazan Zamani babi na 6. Wani irin lugudan bugu kirjinta yi da matsanancin ƙarfi, take kuma jikinta ya ɗauki kyarma, kar kar kukanta yi tsananta cike da matsanancin tsoro, ta soma ja da baya da baya, shi kuma yana biyo ta cike da kwaɗaituwa da ita, don gaba ɗaya ya matsu ya ji sa cikin jikinta. Duk wata jijiya da ke aiki a gangar jikinsa ta amsa da matsanancin shauƙin Malika. Bai taɓa samun yarinyar da farat ɗaya ya je na son saduwa da ita ba kamar ita. Ba Malika ba, hatta shi kansa Alhaji Tahir jikinsa rawa yake tsabar tsima. A matuƙar firgice ta juya da sauri sakamakon ƙurewa bango da ta yi, don babu gurin da ya yi sauri da za ta tsirar da rayuwarta, wanda daidai wannan lokacin Alhaji Tahir ya samu damar karasowa gare ta. Yana zuwa bai tsaya wata wata ba, ya manne ta da bango har kirgar danginta na taɓa kirjinsa. Wani irin yar ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, tare da haɗa fuskokinsu guri ɗaya ya shiga lumshe ido yana busa mata iskar bakinsa, yana lasar gefen kunnenta da harshensa. Yadda yake lasar cikin kunnenta ya jefa ta cikin wani yanayi na zallar tsoronsa wanda bata taɓa jin irinsa ba. Don haka ta sake yin baya cike da matsanancin tsoro. Hannuwansa duka ya sanya ya zagaye ɗan ƙaramin ƙugunta da shi yana sauke nauyar ajiyar zuciya. A gigice ta ce, "Don Allah kar ka min komai. Ki natsu, ba ni kaɗai zan ji daɗi ba idan na sadu da ke, ke ma as age ɗinki za ki ji daɗi. Bugu da ƙari kuma ga kyautar kuɗi da kulawar da zan ba wa mahaifiyarki da 'yar uwarki idan kin amince na ɗanɗana zumarki." Ta shiga girgiza masa kai alamun a'a. "Dan Allah kar ki ce a'a. Ko ɗaya ne ki amince ki bani kanki, wallahi na kwaɗaita da ke matuƙa." Ya karasa maganar yana lumshe idanu tare da ƙoƙarin tsotsa bakinta. Ta yi saurin kawar da fuskarta tana furta, "Wayyo Allah, kar ka min komai, ni dai ka bar ni, bana son taimakon, mun haƙura da taimakon ka, dan Allah kar ka cutar da ni kamar yadda aka cutar da yayata, gashi yanzu muna cikin halin tashin hankali. Ki ɗan natsu, ba zan cutar da ke ba, ai ba a tare an zama ɗaya ba, yanzu da kin bani haɗin kai da yanzu mun yi mun gama." Ya ƙarasa maganar yana matse ta a jikinsa. Gefen kanta ne yayi mugun tara mata wanda ya sa ta dinga jin kwakwalwarta yana yamutsewa guri ɗaya. Ta rintsa idanuwanta, wasu hawaye masu zafi suka shiga gangarowa bisa kuncinta, tana gogewa wasu na zubowa. Wannan wace irin masifar rayuwa ce? Ba za a iya taimako saboda Allah ba sai an nemi ruguzawa mutum rayuwarsa ta ƙarfi da yaji. Kuka take sosai. Jikinta na sake ɗaukar karma sakamakon matse ta da Alhaji Tahir yayi sosai da bango. Har sai da sautin muryarta ta amsa ta karaɗe gidan. Cikin ƙarfin hali ta tattaro ƙarfinta wanda bata san tana da shi ba. Ta ingiza shi baya, taga-taga zai faɗi, sannan ya tsaya cak bisa kafafuwansa yana jifanta da wani shu'umin kallonsa. Aiko tana ganin haka ta kwasa a guje za ta gudu, eh hanzarin cafko tafin hannunta ta sake kwalla wata razananniyar karar mai sauti. Allah ya sake ba ta sa'a ta sake tattalo ƙarfinta ta fusge hannunta cikin nasa ta fito a guje tana haƙi tare da dafa ƙirji. Da sauri Intisan da ke tsaye jiran tsammani ta ƙaraso gare ta, ta dafa kafaɗarta tana kiran sunanta, "Malika, lafiya yayi me yayi miki a cikin gidan na ganki haka?" Kasa amsa mata Malika ta yi illa kanta ta shiga girgizawa tana zub da hawayen tausayin kansu. Muryar Imtisan a raunan ta ce, "Malika, ki gaya min idan wani abu Alhaji Tahir yayi miki sai mu kai ƙararsa gurin mai gari, dan ba na son wani abu ya same ki balle ki yi ciki irin na yaya Hafsa." Kuka Imtisan take sosai tana jijjiga Malika, "Ki gaya min abin da yayi miki," kan Malika ya ci gaba da sarawa. A hankali ta zame ta zauna ƙasa, wanwar gumi ya ci gaba da karyo mata. Ya Allah, wai me yake shirin faruwa da mini? Komai ya rumbace a gare mu. Me yasa mutane ba su tunanin kansu? Me yasa marasa imani da tausayi suka yi yawa a cikin wannan duniyar da muke ciki? Me yasa mutane suke manta cewar duk fa abin da ka shuka na alkhairi a kanka, kanka kaimawa da aka san haka? Shine tambayoyin da Malika ta dinga yi wa zuciyarta ɗaya bayan ɗaya tana zub da hawaye. Ita ma Intisan ta yi ƙasa tana ci gaba da kuka. Dukkaninsu kuka suke sosai, babu wanda ya yi ƙoƙarin rarrashin ɗan uwansa. Can Malika ta ji sautin muryar Intisan ta ratsa cikin dodon kunnenta. "Ki faɗan abin da Alhaji Tahir ya yi miki ko ni na shigo cikin gidan da kaina na tambaye shi." Jin haka ya sa Malika ɗagowa da sauri tana kallon ta, hawaye na ci gaba da fitowa daga cikin kwarnin idanunta. Aiko kafin Malika ta yi wani yunkurin cewa wani abu, tuni Intisan ta miƙe ta nufi hanyar gidan Alhaji Tahir.
A haukace Malika ta miƙe tsaye ta sha gabanta, kar ki kuskura ki shiga wannan bakin gidan mai tattare da ruɗanin duniya. Haba Malika, to ni dan Allah ki gaya min abin da ya yi miki idan ba so yake na yi miki hauka ba. Babu yadda Malika ta iya da rayuwarta, dole ta gaya mata abin da Alhaji Tahir ya so yi da ita, Allah ya tseratar da ita da mungun nufinsa. Suna nan tsaye sai ga Alhaji Tahir din ya fito daga cikin gidan, yayi tsaye a ƙofar gidansa. Hannunsa riƙe da ƙugunsa yana shafa gemunsa da ɗayan hannunsa yana auna musu wani matsiyacin kallo. Daga baya ya ce, ai da baki tsaye da ita ba, da kin bari ta kawo min kanta, dan daman bargona ya fi buƙatar yan shila irinta. Shegu masu ƙashin tsiya, maza ku bar min ƙofar gida ku je ku ƙarata da matsalar ku, dan ma kun samu za a taimaka muku, matsiyatan yara kawai. Tunda ba za ku bari a mori jikinku ba, ai kuna tare da tsiya maza. Hannu Intisam ta ɗaga masa cike da ɓacin rai da harguwa cikin ihu, dakata tsohon ɗan iska ɗan tasha mai ƙazamar hali da ɗabi'a, tsohon alakwankwan macuci azzalumi da kake maganar tsiya, ai babu wulaƙantaccen matsiyaci da ya wuce kai, mugu mai lalata 'ya'yan al'umma, ai kai ne tantirin shege, irin ku ne Allah ya tsine mawa masu lalata ƙananan yara. Shi yasa dama tunda matarka ta rasu ka gagara ƙara aure saboda ƙazama, la'anannen tambaɗaɗɗe, kana ɓata 'ya'yan jama'a. Kai canka Alhaji Tahir, talauci da arziki na Allah ne, kai ma Allah bai halicce ka da arziki ba, a duniya ka samu, la'alanne mai munguwar zuciya, sai ka girba abin da kake aikata wa 'ya'yan mutane, in ji cewar Intisar. Ara maka lokaci Allah ya yi, idan ya tashi damƙar ka ba za ka ga da kyau ba, kuma insha Allah sai an yi ma 'ya'yanka kai a gabanka za a yi zina da 'yar cikin ka bi izinin Rabbi. Ke ke ke, ka ji min shegiyar yarinya, ni sa'an ki ne dan ubanki kike gaya min magana irin haka? Shegiyar yarinya kawai, a haife na haife ki, karamar yarinya da ke amma maganar bakin ki manya manya, yar banza mai kama da fuskar aljanu. Imtisan ta buɗe baki za ta yi magana, Malika da ke tsaye ta yi sirrin toshe mata baki. Kar ki sake cewa komai, ki bar shi kawai, yanzu mu je mu san yadda za mu taimaka wa yayi Hafsa kar ta mutu mu shiga uku. Ta ja ta tsaya tana kallon sa, kana ta ce, ni Allah ya tsire ni ka zama sa'ar ubana, dan iska tsohon banza mai lalata rayuwar yaran mutane. Dan Allah kai yanzu baka ji kunya ba da kake cewa yarinya da ni sai rashin kunya? Baka ji abin da Hausawa suka ce ba, idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar ka da shi ba. Ina fatan ka gane Hausar ko tsohon na jadu. Sosai Intisan ta dinga zakin Alhaji Tahir, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Shi kuma ya tsaya kamar fasta yana kallonta yana mamakin ƙarfin halinta, yayin da aron sai ya dinga kisma abubuwa da yawa. Hatta Malika mutuwar tsaye ta yi tana kallon Intisan, don tun tasowar ta bar taɓa ganin ta tana sa'in sa da wani ba. Gentle ba ta shiga harkar mutane, asali ma ba ta fiye shiga shirgin mutane ba. Daman ita da yaya Hafsat ne masu jama'a, sau 10 za a shigo gidansu sai dai ka ji an ce Malika ko Hafsat. Cikin wannan hayaniyar da aka sai ga Foza ta fito daga cikin gidansu tana ƙoƙarin isa inda suke, duk abin da suke magana akai ta ji komai, har ta karasa bata kalli inda Alhaji Tahir yake ba, wanda tun fitowar ta yake lasar lips ɗinsa tare da mai da kallonsa kanta ba tare da ta kalli inda yake tsaye ba. Ta kamo hannun Malika, ina yayar taku take? A tare suka amsa mata tana cikin gida. Kai tsaye ta nufi hanyar shiga cikin gidan, su ma suka biyo ta a baya suna mata godiya. Yar buga da ke kwance tana addu'a tana maimaitawa ta ji sautin shigowar su Malika tare da fito da Hafsa daga ɗakin, wanda zuwa lokacin gaba ɗaya jikinta ya sake kwata-kwata ba ta numfashi, za ka ɗauka mutuwa ta yi. Foza ta kira mai adaidaita sahu daga fita da ita, yana zuwa suka sanya Hafsa cikin mota, hospital suka nufa da ita, aka shiga bata taimakon gaggawa. Da ƙyar likitoci suka samu nasarar dawo da numfashinta da ya sowan barazanar ɗaukewa a daidai gabar da take dab da mutuwa. Jini kuwa sai tsiyaya yake. Daga ƙarshe likita ya fahimci ciki gare ta kuma bari za ta yi, don haka ya shiga aikinsa. Likita ya sake duba takardun Hafsa ya zare gilas ɗin idon sai ya ce, baiwar Allah, mara lafiyar nan ya kuke da ita? Ta ce, gaskiya makota muke da ita. Tana da aure ne? Waɗannan tambayoyin fa dakta, kamar muna kotu, ko ka ajiye aikin ka na likitanci ne ka koma lauya ko ɗan jarida mana ka huta. Dakta ya murmushi tare da cewa, mai dubukar duk abin bai kai ga haka ba. Abin da yasa kika ga ina tambayar, yarinyar ce take buƙatar ƙarin jini saboda cikin jikinta ya fita, gashi ta zubar da jini sosai. Kin ga idan akwai wani nata na kusa sai ya taimaka, duk da dai dole sai an ƙara da na siyarwa. Ba damuwa, don wannan ba zai zama da matsala ba. Bari na yi wa 'yan uwanta bayani, sannan nawa ne kuɗin jinin da za a siya? Ya gaya mata. Take ta zuge zub ɗin jakarta ta ƙirga kuɗin ta miƙa masa, sannan ta miƙa ta fito daga ofis ɗin. Dakta ta ƙarasa inda Malika ke tsaye jigun tana sintiri don Intisan ta koma gida saboda matsalar innarsu.
Fauza ta gaya wa Malika abin da dakta ya ce, take ta ce a duba idan jininta ya yi daidai da nata a ɗiba. Haka kuwa aka yi, aka gwada jinin Malika ya yi daidai da na Hafsa, sai dai ba a ɗibi abin da ya wuce leda ɗaya ba kasancewar mace ce. Lokacin da Hafsa ta farka ta ji labarin zubewar cikinta ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Sannan a hankali Hafsa ta dinga samun sauƙi har ta warke, ta dinga wa Hafsa godiyar taimakon da ta mata, wanda ba don ita ba da ta taimaka mata da yanzu ta daɗe da mutuwa. Satin Hafsat ɗaya likita ya ba sallama. Haka Fauza ta haɗa kuɗaɗen hannunta tare da taimakon wata ƙawarta suka je aka biya wa Hafsa kuɗin asibiti. Ko da suka dawo gida ma haka Fauza ta yi ta hidima da Hafsat har sanda ta samu sauƙi sosai, don zuwa lokacin babu inda ba ta zuwa, sai dai kallo ɗaya zaka mata ka san ba ta cikin natsuwarta. Hankalinta kuwa kacokan ta ɗaura shi akan mahaifiyarta da ƙannanta ne, kwata-kwata ba ta son abin da zai raba su. Don ko lokaci da ƙanin babansu ya zo ta'aziyar mahaifiyarsu ya so ya tafi da su, amma ta nuna a bar su, shi ko ya bar su ne dan bai san abin da ya faru da Hafsa ba. Bayan wata 4 mutuwar marigayi Malam Usman ya sa komai ya tsaya wasu Hafsa, ya kasance ba su da kowa a garin Mina, gashi kuma ba sa samun wadataccen abincin ci sai wanda aka kawo musu daga gidan mai gari. Tun daga wannan lokaci ɗawainiyar ƙannanta da na mahaifiyarta ya dawo kanta, gashi babu yadda za ta yi, dan abin da Fauza take takama taimaka musu da shi baya wani isar su, tunda ita ma akwai ɗawainiyar ƙanwarta mara lafiya a kanta. Wata rana Fauza ta ba wa Hafsa shawarar ta zo su dinga fita yawo, ta haka ne kawai za ta samu abin da za ta dinga kula da mahaifiyarta da ƙannanta. Tashin farko Hafsat take amincewa da wannan shawarar saboda an sha ta ta warke. Yin duniya Fauza ta yi da ita, amma Hafsa ta ƙi yarda. Kin ga Fauza, ba fa zan iya ba. Ni ce na yi sanadiyar mutuwar mahaifina wanda gashi rayuwa ta yi mana zafi. Yanzu kuma kina son na yi sanadiyar mutuwar mahaifiyata ne? Idan innar ta rasu ba ni kaɗai zan cutu ba, har da ƙannena. Na yi musu hasara, ƙara na haƙura da yunwa akan na ji na ƙasƙantar da kaina. Fauza ta ce ni fa ba abin da nake nufi kenan ba, rayuwarki zaki duba ke da ƙannenki. Ni kaina harkar nan ba a son raina nake yin ta ba. Rayuwa ce ta zo min haka a dalilin rashin samun uba na gari. Ki tallafi rayuwar ƙannenki da ta mahaifiyarki kamar yadda nake yi a halin yanzu. Idan kin ce aikatau zaki koma, kin dai ga abin da hakan ya haifar miki. Ki yi shawara akan lamarin, ina tabbatar miki matsawar kika amince za ku samu sauyin rayuwa. Yanzu fa masu taimako saboda Allah kaɗan ne a duniya, marasa imani sun fi yawa. Ta ƙarasa faɗar haka tare da miƙewa tsaye ta ce, ni zan wuce gida, idan kin ji zaki iya kina iya samu na. Ta wuce ta bar Hafsa zaune akan dakalin gidansu ta yi gaba. Kamar kar Fauza ta furta wannan zancen gare ta, azabar wuyar da suke ciki ta sake ninkuwa gare su, domin zuwa wannan lokacin wuya ta yi wuya, azaba ta yi azaba, wanda hakan ya sa Hafsa ta shiga matsanancin damuwa. Gaba ɗaya suka fige suka rabe, gaba ɗaya suka yi wani zuru-zuru da su saboda rashin isasshen abinci. Haka Hafsa da ƙannanta za su zagaye mahaifiyarsu suna kukan azabar yunwa. Ita kanta mahaifiyarsu kukan yunwa take daga kwancen da take, wanda a lokacin kusan shedan ya so yi tasiri a zuciyar Hafsa, inda ya dinga ingiza ta akan shawarar da Fauza ta bata, amma ta yi saurin kawar da tunanin, domin kuwa ji take duk duniya babu wani namiji da za ta sake mallaka wa kanta. Hankalin Hafsat bai tashi ba sai lokacin da ta lura Malika tana shiga gidan Alhaji Kamalu da sunan taya matarsa aiki domin samun abinci. Nan ta taka mata birki, amma haka Malika za ta fake ta fada gidan. Alhaji Tahir bai yi sanya a gwiwa ba, ya sake lalubo Malika da bukatarta. Wannan lokacin Malika bata ki amsar tayin Alhaji Tahir ba, domin suna cikin kwancin rayuwa da rashi. Don haka kai tsaye ta sallama masa kanta. Haka kullum Malika za ta faki idanun mutanen unguwa ta yi wuf ta fada gidan Alhaji Tahir. Shi kuma babu tsoron Allah zai ce ta cire kayanta ta kwanta, shi ma ya yi tsirara ya kwanto jikinta yana goga mata joystick ɗinsa a ƙasanta har ya yi releasing. Sannan a hankali har Alhaji Tahir ya ɗauki wata 6 yana goga wa Malika joystick ɗinsa, yana ɗan danna kan domin son buɗe hanyarsa, tunda Malika na jin ɗan zafi-zafi har ta soma jin daɗi. A lokacin tana da shekara 14, a lokacin take tashin balagarta, wani lokacin ma tun kafin ya neme ta take kai masa kanta, har ta kai ta kawo ko bai bata sisinsa ba, za ta bashi kanta kyauta don kawai ta ji daɗi. Yayin da duk wannan badarin da ke faruwa tsakanin Malika da Alhaji Tahir, Hafsat ba ta da masaniya, tana tambulayen abin da za ta ci ita da su. Cikin haka Allah ya yi wa Alhaji Tahir tafiya zuwa ƙasar China, kuma zai daɗe bai dawo ba domin gudanar da wani kasuwancin shi a can. Sosai tafiyar Alhaji Tahir ya taɓa Malika, amma hakan ta haƙura ta kama kanta guri ɗaya don bata san wa za ta dosa da matsalar ba. A wani daren Litinin tana kwance a ɗakin su ta dinga jin wani irin abu a jikinta, gaba ɗaya ta ji babu abin da take buƙata kamar ta ji ana goge mata jikinta. A hankali ta dinga jin ƙasan tana wani iri.
Ta shiga mutsu-mutsu da kafafuwanta, daga ƙarshe ta miƙe ta fice. Lokacin Hafsa na gidan su Fauza, don wani lokacin idan ta ga sun kwanta bacci sai ta kulle su ta baya ta nufi gidan su Fauza domin ta rage wa kanta damuwa. Bugu da ƙari Fauza ba ta barinta haka komai yaya za ta ba ta wani abu. Ta lallaɓa ta ƙarasa bakin ƙofar mahaifiyarsu, can ta hango Imtisan kwance gefen mahaifiyarsu da alamun ma bacci take. Sadaf sadaf ta nufi 'yar ƙaramar katangar su Malika ta kamo ta dira ta shiga neman wanda zai maye mata gurbin Alhaji Tahir. Gurin Haruna mai wanke ta nufa saboda shi ma yana yawan kawo mata hari. Tana isa kuwa ta yi sa'ar samun sa shi ɗaya zaune a ƙofar shagon su. Shi ma yana ganin ta ya saki fuska yana washe baki. Ta karasa ta zauna kusa da shi. Haruna, ashe kana nan zaune baka yi bacci ba? Wallahi gani nan Malika, bacci dai zan shiga yanzu. Daga ina kike a daidai wannan lokacin? Daga gida na dan fito shan iska ne, ta yi maganar tana tsotsar lips ɗinta. Shiru, shiru har tsawon minti 10 babu wanda ya sake cewa kowa ƙala. Haruna yi ƙarfin halin cewa ko za mu ɗan shiga daga ciki ne. Babu musu Malika ta ce i, suna shiga shagon ya kullo ƙofa ya nuna mata gurin zama. Ta zauna, shi kuma ya ɗauko album ya dawo ya zauna kusa da ita suka soma kallo tare. A hankali ya dinga matso ta yana gogar jikinta har ya fito mata da maitarsa a fili. Take ta amince tun da daman abin da ya fito da ita kenan. Haruna ya cire mata pants kaɗai sannan ya janye jallabiyarsa sama kaɗan ya kwanto jikinta, shi ma dai gogawa yi ba tare da ya shige ta ba, amma still ta ji daɗi hakan sosai. Ko da ya gama ya ƙirga naira 20 20 guda biyar ya mika mata. Ta amsa ta kama hanyar gida. Tana shiga gida ta ɓoye kuɗinta inda ta saba ajiyewa don kar Hafsa ta gani, don muddin ta gani za ta tambaye ta, ita kuma bata san me za ta ce ba. Rashin kuɗi da yunwa ya tsaya kan Hafsat da Imtisan, amma banda Malika da ke kaiwa Haruna kanta a ɓoye yana biya mata buƙata, shi ma ya biya nashi sannan ya bata kuɗi. Kwatsam shi ma Alhaji Tasu ya fara canza tunaninsa akan Malika, wanda zuwa lokacin ta soma girma da cika. Lura da hakan da Hafsa ta yi sa ta yi hanzarta yanke wa kanta hukuncin shiga harkar da Fauza ke yi domin kuɓutar da rayuwar ƙannenta. Nan ta haka ne kawai za ta iya inganta rayuwarsu. Gara ita ta riga da ta gama lalata me yayi saurar mata, amma lalacewar ƙannenta ba za ta iya ɗauka ba. Gara ko ma me ya tsaya iyakanta. Ta samu Alhaji Tasi'u tare da bashi haƙuri, don Allah Alhaji ina neman alfarma a wurinka. Wace irin alfarma Hafsat? Ki faɗi kowace irin alfarma ce zan yi miki, yi maganar yana lasar lips ɗinta. Dan girman Allah ina son ka ɗauki idanunka akan ƙanwata. Kaga yarinya ce ƙarama, idan ma wani abu kake buƙata gara ka yi da ni. Ta karasa maganar a raunace kamar za ta zubda hawaye. Murmushin farin ciki yi tare da cewa shikenan zan yi yadda kika ce. Ai gara ke da ita ɗin zan fi samun natsuwa da ke. Tun daga ranar suka fara. Alhaji Tasi'u ya soma shashanci wanda dama ya daɗe yana nuna maitarsa akan Hafsa ɗin. Rashin ya ga ba za ta bashi haɗin kai ba ne yasa ya kawo wa Malika, domin ya san ita tana ɗan yawace yawacenta a ɓoye. Hafsat ba ta so sake ɓata rayuwarta ba, amma babu yadda za ta yi. Duk inda ta ji taimako ba za a yi maka ba, shi yasa ta yi haka da kuma son ɗauke idanunsa akan ƙannensa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da Hafsa ta soma tarayya da Alhaji Tasi'u gaba ɗaya komai ya soya mata ta kowane ɓangare, ta sake cikowa ta yi kyau, fatar jikinta ta yi luwai-luwai, ta yi sabbin ɗinkuna da sabbin ƙawaye, ta ɗauki mahaifiyarsu zuwa babban asibitin da ke Mina domin a duba lafiyarta. Wasa wasa mu'amalar Hafsa da Alhaji Tasi'u har ya kai ga yana ɗaukar ta zuwa gari-gari, har ta kai ita ma ta gawurta tana fita garuruwa da kanta. Wani lokacin ma tare da Fauzi suke fita. Da wannan harkar Hafsa ta saka Malika da Imtisan makarantar boko da ta Islamiyya, sannan take kula da mahaifiyarta. Ta ɓangaren Malika ko rashin zaman Hafsa gida ya sa ta zama taksi a unguwarsu. Wannan ya ɗauka ya ba wancan, ba tsoffi ba, ba magidanta ba, ba samari ba, duk wanda zai bata kuɗi kuma za ta ji daɗi za ta mallaka masa kanta. Sai dai har lokacin tana matsayin bajin sai dai a goga. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.